Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Makaho, kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Na yi binawa na zauna a baranda kan darduma. Na yi bismillah na fara ci. Ban tashi a gun ba sai ga yaro ya shigo da sallama. Amsawa na yi, wa alaikum salam. Ya gaida ni. Amsawa na yi don na ji daɗin gaishe da ya yi. Kaf yaran gidan wayanda suka shigo babu wanda ya gaida ni ko sallama babu. Wai in ji makaho mai mangoro a ban abinci. Wani takaici ne ya kama ni. Wai sunan sama da makaho ake kira? Cap! Wallahi ba zai yiwu ba. Wato ni ma haka za a dinga kwatanta da matar makaho. Ina ba zai yiwu ba. Duk a raina nake wannan zancen. Miƙewa na ɗauko basket na basa ya yi wucewarsa. Azahar ya yi amma kaf yaran gidan babu wanda ya harman yin sallah. Ni ma ban ce musu komai ba. Na miƙe na ɗauro alwala na koma ɗaki. Hijabi na ɗauko na fito waje na yi sallah. Na kwanta akan sallayan ina danna waya. Mutanen ba su bar min ƙofa ba har na gama tuwon dare. Na kwashe suka ci. Tukuna suka fara watsewa ɗaya bayan ɗaya har suka watse. Suna fita na share ɗakina na goge. Ɗakin ya yi kaci-kaci sosai. Na canza zanin gado domin yaran sun kakkama min zanin gadon da hannayensu mai dauɗa. Fes turare na ya ɗakin na wanke da kalin ƙofar ɗakin. Kafin nan ne na ji min dama-dama na fara shakan iska mai daɗi. Wanka na yi a gurguje, na yi alwala na faɗa ɗaki na shirya. Na zo ɗaukan turare na ga an min sata har ma da man shafawa. Raina ya ƙara ɓaci sosai domin na tsani mutum mai ɗaukan abin da ba nasa ba. Na kudurta a cikin raina ba zan sake ba su wannan fiskan ba tunda ba su da mutunci. Tunda ko ba su da mutunci, gobe babu shegin da zai shigo min ƙofa. Bayan na sanya kayana na jona wayata a caji da laptop ɗina. Na koma kan gado na zauna. Tunani na fara yi, lalle rayuwa babu tabbas. Yau ko mutum ɗaya daga cikin dangina ko ƙawaye babu wanda ya zo. Wato tunda ne talaka na aura kenan ko? Alhalin duk wacce ta yi aure zuwa ake mata washe gari kallon gida da masu sallamar amarya. Tun a ranan. Amma ni babu wanda ya zo kallon ɗakina bare sallama. Ƙarfe 5:30 makaho ya dawo gida da kwandon abinci a hannunsa. Sai sandarsa wacce take masa jagora. Da lalube ya kai kulan cikin kicin ya ajiye. Wanka yayi ya faɗa ɗakin. Yana shiga na fita na basa waje domin ya shirya. Tana fita ya lalube gana masko ɗinsa. Ya ɗauki kayansa ya saka ya fito waje. Lalube yayi ya ɗauki buta ya yi alwala. Ya wuce masallaci don har an tada sallah lokacin. Lokacin ni ma sallah na tayar. Bai dawo ba sai da haɗa hadda isha tukunna ya dawo. Abinci na kawo na zuba masa. Na koma kan gado na zauna. TV na kunna na kamo tashar Arewa 24. Ana shirin ƙaddarar rayuwa. Bayan ya gama cin abincin nasa, kwanukan ya ɗauka ya kai kicin haɗe da wanke hannayensa. Ya sha ruwa a randa ya shigo cikin ɗakin. Cikin lalube ya lalubo kujera ya zauna a hankali. Cikin magana mai sanyi ya ce, "Na gode da abinci, ya yi daɗi sosai, Allah ya biya." Amin na ce, hankalina yana kan TV. Jawo ledan da ya shigo da ita baka yayi, ya fito da sabulu da omo. Sai wata ledan mangoro ne a ciki. Ya miƙo min ita ta inda yake tsammanin saiti na yake. Cikin sanyin jiki da zulumin za ta amsa kuwa, ya ce mini, "Ga mangoron ba yawa." Ban gwasa lesa ba, na karɓa na miƙe na je na buɗe firij na ajiye. Fita waje yayi, ya haɗa kayansa wanda ya ji gaban ɗaki da safe da wanda ya cire yanzu ya wanke su ya shanya. Sake dawowa ɗakin yayi cikin magana ɗari-ɗari ya ce, "Ku za ki kawo kayanki mai datti na wanke miki?" Cikin mamaki nake kallon sa, wai ya wanke min kaya. Lalle da wani idan ma zan basa kayan nawa na faɗa a raina. Amma a zahiri na ce masa, "A'a, na gode, zan ba da wanki in ya taru." Bai ce min komai ba, ina laɓi kujera ya zauna. Ya yi shiru ya kurawa TV wanda yake aiki ido kamar wani mai kallo. Abin ya so bani dariya amma na matse. Muna zaune har ƙarfe 10. Bacci na fara ji. Miƙewa ne na canja kaya zuwa kayan bacci. Kashe TV na yi da gulab. Na ƙara gudun fanka zuwa namba 3. Addu'ar bacci na yi na shafa na kwanta. A hankali ya tashi ya je rufe ƙofa. Ina jin shi ya dawo ya kwanta. Ya kwanta akan kujera ya yi addu'an bacci shi ma ya shafa. Ni ma gyara kwanciya na yi. Tun daga jiya zuwa yau a takure nake. San ban saba kwana da namiji a ɗaki ɗaya ba, amma ya zan yi? Dole na kwanta a haka, tunda ɗakin guda ɗaya ne, bari na kore sa falo. Da misalin ƙarfe 2 na dare ya farka, a irin wannan lokacin ne yake tashi yin sallolin dare. Miƙewa ya yi, don ya riga ya gane ma'ajiyar randa. Ya buɗe ya fita. Ya fita ɗaki ya ɗauro alwala ya dawo ɗakin, ya tada sallah. Sai 3 ya koma ya kwanta. Kiran farko na asuba ne ya farkar da shi. Addu'an tashi daga bacci ya yi. A hankali ya sauka a kujeran. Cikin sanyin jiki ya lalube gado ya tsaya a bakin gadon. Don ba zai iya hawa ba don makar a maimaita irin na jiya. A hankali yake kiran sunanta. Sumayya, Sumayya, Sumayya. A hankali na buɗe idanuna.
Cikin bacci na ce masa, "Na ji, haba." Bai ce min komai ba, ya daga kafansa a hankali ya buɗe labule, da lalube ya fita waje. Lalube na shiga yi domin ɗauko wayata wacce take gefen filona, don ɗakin babu haske. Kunnawa na yi haske gauraye cikin ɗakin. Tashi na yi nima domin na ɗauro alwala. Fita na yayi daidai da kammala tasa alwalan. Miƙe waye ina laluban sandarsa. Har na kammala bai ga sandar tasa ba. Ina kammalawa na shiga ɗaki na ɗauko wayata. Ina fitowa na kunna wayar ina haska ƙofar ɗakin. Aiko na ga sandar tasa ashe faɗuwa ta yi ƙasa. Ɗauka na yi na zungure sa da sandan a hannunsa. Da sauri ya miƙa hannunsa ya amsa. Cikin sanyinsa ya ce, "Na gode." Ba tare da na yi magana ba don takaici. Wai ni Sumi, ni ce yau da miji makaho. Cap, ai wannan abun kunya ne ma wanda ya san ne gansa a matsayin mijina. Tabbas na yi wasa da dama ta a rayuwa. Shi yasa Allah ya jarabce ni a lokacin da ba taɓa tsammani ko tunanin hakan ba. Da sauri na yi istighfari na kawai tunanin hakan a raina. Ko amsa masa ban yi ba, na shige ɗaki na tada sallah. Ina idarwa, Alkur'ani na ɗauka a cikin jakarsa mai kyau na buɗe. Na yi askar na safe da na saba yi kullum. Na bi lafiyan gado nan take bacci ya ɗauke ni. 6:30 ya shigo cikin ɗakin da sallamarsa. Hannunsa riƙe da baƙar leda na kayan shayi ne da kuma kayan miya. Jin ba amsa masa ba ila da kujera ya zauna. Numfashin da ya ji ƙasa ƙasa ne ya tabbatar masa da cewa bacci take yi. A hankali ya miƙe ya fita waje. Da lalube ya isa kicin, ya je ajiye ledodin ya fito. Shanyar kayansa ya ɗauko a igiya ya naɗe. Ya shigo ɗakin ya lalabi Ghana Must Go ɗinsa wanda ya ajiye a lungun kujera gefen firij. Ya saka kayan a ciki. Ya dawo kan kujera ya kwanta. A hankali wani irin bacci mai daɗi ya ɗauke sa. Ban tashi ba sai 8 na safe. Shi ma ihu da ashariya da dandazon mutanen gidan wanda ko tantama ba na yi dan bi ake yi, shi ne abin da ya farkar da ni. Miƙewa na yi sanye da kayan bacci na wanda na saka jiya dare. Riga da wando ne masu taushi sosai sai hulan bacci dukkan su farare ne tas. Da sauri na dira daga kan gadon. Na fito ɗakin na je na rufe kofan sashinmu. Don na ci alwashin yau ba mai shigo min kallo ko ganin ɗaki. Bare ma yau da na ji an tashi da dambe. Kicin na wuce ganin ledan kayan miya a ƙasa. Ɗauka na yi na buɗe. Kayan miya ne irin su attarugu, albasa, tattasai sai kayan shayi. Kayan shayi ne ya haɗu har da madara yau na leda, da bita, biredi, siga da kuma Lipton. Ruwa na zuba a kettle na saka Lipton, don yau mun tashi da nepa. Na jona a socket na buɗe katon ɗin Indomie na kayan gara na. Leda biyu ne na ɗauko manya. Shaf shaf na ɗaura, na ɗauko ƙwai na soya. Cikin minti 40 na gama haɗa breakfast na koma na kama shara. Tabbas aiki a wajen mace riba ce babba. Duk kuɗin gidanku, duk mulkinku ko gata, ilimi, kyau. In har mace bata iya girki ba, to bata cika mace za a kira tauraruwa ba. ‘Yan mata a ƙara ba da himma, kar ki zamanto baki da aiki sai a dafa a baki ki ci, ki kwanta kina danna waya. Ko makaranta kike zuwa, at least ki ware wasu lokuta na rana kina taya mahaifiyarki aiki a gida. Domin ko aikin da kika tsana, kina ganin ana matsa miki ana bautar da ke. Wallahi ribanta yana zuwa, don baki san inda Allah zai kai ki ba. Wannan shawara ce daga marubuciya. Tun a sa'ilin da aka fara ‘yar hali, wato dambe a tsakiyar gidan nasu ya farka, amma bai miƙe ba. Fitar ta rufe ƙofa a kunnensa duk yana ji amma yana kwance. A hankali ya miƙe ya fito cikin sanyin halinsa da nutsuwa ya buɗe baki ya gaida ni. Shiru na masa naki amsawa. Bai yi fushi ba ya ƙara tambaya ta. Ya ce da ni, ko zan kama miki wani aikin? Abin nasa har da rainin wayo kenan, wai ya kama min aiki. Da wani idon zai kama min aiki? Amma sai na ce masa, wanke-wanke nake so ka min. Ba musu ya lalabi sandarsa da takalminsa shanyayye ya saka a kafansa. Da lalube har ya lalubi boket ya ɗauka. Ruwa ya ɗiba a randa, ya je ajiye a gefe. Da laluba har ya kai kicin ɗin. Ni dai binsa kawai nake da kallo ina ganin garajensa. Cikin tsawa na ce masa, kai, aje kulan abinci ne a cikinsa. Ka tsaya nuna maka kwanukan da zaka wanke min. Wai baka ganewa ne? Halamban da rashin gani ma har da rashin basira. Da har zaka ɗauki kula ka je ka wanke? Basiran ka bai baka cewa akwai abinci a ciki ba ne ba da zaka zunguma? Kala bai ce min ba ya ajiye kawai ya jingina a gefen kicin ɗin ya tsaya. Zuwa na ɗauki kwanukan na ajiye masa a gefe. Ruwan kumfa na haɗa, na ajiye kwando da kujera. Na tsaya a gefe, cikin masifa masifa na ce masa, gashi nan bismillah sai ka zo ka wanke. Jiki a sanyaye ya zo da lalube har ya zauna. Ni ko ina tsaye a gefe ina kallon ikon Allah. Wanke kwanukan yake kamar mai ido. Tas suke fita yana kifewa. Kai, ko mai idon ma albarka. Mamaki ne ya kama ni amma ban nuna masa ba. Shara na kammala na gyara ɗakin, na jona kaskon lantarki na zuba turaren wuta a ɗakin. Fita na yi na ga har yanzu yana wanke-wanken. Kwanuka akwai ɗan yawa sosai, na abinci ne wanda yara suka ci ban samu na wanke ba har da na daren jiya. Wanka na shiga, ina fito na tarar ya kammala yana zaune a kujerar tsugunno. Komai ban shafa ba na zura kaya. Atamfa sofa mai kyau, siket da riga mai kwala da hannun roba ɗinkin zamani. Abinci na zuba ina ci, daidai lokacin shi ma ya shiga wanka.
Yana fitowa wanka ya shigo ɗakin. Alhamdulillah, ko ba komai na lura yana da tsafta. Duk da bana rayawa a raina ko da wasa zan yi rayuwar aure mai tsawo da shi, dole ma ya sake ni je ya samu miskiniya irinsa. Amma kafin lokacin ba zan cutu da wari ba tunda yana wanka. Fita na yi na basa waje. Kayansa ya saka, wani jemimmin t-shirt da wando jeans, duk sun tsufa amma sun yi masa kyau sosai. Yana luɓe kujera ya zauna. Ina zaune a wajen ban kula sa ba. Na ci gaba da cin abinci na. Na kammala, zama na yi a wajen na ki basa abincin shi. Shi kuma bai tambaye ni ba. Danna wayata nake yi sai kusan 10 na safe na ɗiba masa a plate da shayi a kofi na shiga ɗakin na ajiye masa. Na koma kan gado na kwanta. Ya jawo plate ɗin ya yi bismillah ya fara ci. Yana tsaka da cin abincin muka ji ana buga mana ƙofar sashin mu. Miƙe waye zai je ya buɗe. Na jiro da sauri daga kan gadon cikin faɗa na ce masa, ba za ka buɗe ƙofar nan ba yau, ba mai shigo min ƙofa ehe, ka ji na gaya maka, dan na ga alama ƴan gidanku ba su je Islamiyya ba. Bai ce min komai ba ya koma ya zauna. Jin mai bugun ya ƙi barin kunne na ya huta. Hijab ɗina na ɗauka na zura na fita don ganin wani isasshe ne. Buɗe ƙofar na yi ido na ya sauka akan wata kyakkyawar yarinya. Fara ce sosai mai kama da makaho sak. Bambancin ita mace ce mai ƙarancin shekaru, daga shekara 18 zuwa 19, shi kuma namiji ne. Sanye take cikin riga na koɗaɗɗiyan shadda, sai hijabinta wanda wuyan duk ya saɓule, gashinta har ya leƙo ta gaban goshinta. Tun da aka kawo ni wannan ƙaddararren gidan, ban taɓa ganin ta cikin yaran gidan ba wanda suka zo ƙofa na ba. Anti ina kwana, ta ce mini. Hanya na bata cikin dakewa na ce, lafiya, shigo. Shigowa ta yi daidai lokacin shi ma ya fito daga cikin ɗakin. Murmushi ɗauke a fiskansa, ita ma murmushin take yi. Da sauri ta zo ta amshi kwanukan hannunsa haɗe da gaishe sa. Ya amsa yana tambayar ta ya suka ku Amina. Ta ba su amsa ta ce in na zo na gaida amarya. Ta faɗa tana kallo na. Amsa mata na yi ba yabo ba fallasa. Ina amsawa. Fita zai yi haɗe da tambaya ta, ko akwai abin da zai saya? Kai tsaye na ce masa babu. Sa kai ya fita, haɗe da cewa Khadija idan za ta fita ta biya ta gurinsa. Da to ta amsa masa. Ni dai ɗaki na wuce na kwanta. Sai na tafiyarsa tukunna na kwala mata kira. Khadija, shigo ɗaki mana kin tsaya daga waje. Dan haka kawai yarinyar ta kwanta min a rai. Duk da ban san alaƙansu ba, amma na san akwai alaƙa ta jini a tsakaninsu. Da sallama ta shigo ɗakin na amsa mata. Tana ƙoƙarin zama a ƙasa na yi saurin cewa ta hau kujera, amma ta ƙi ta zauna a ƙasa. Firji na buɗe ɗauko mata mangwaron jiya wanda yayinta ya kawo mana. Na haɗa mata da drinks har da ruwa na ajiye mata. Hira take min gaban mun saba, da ganinta akwai surutu sosai. Tun ina amsa mata har bacci ya ɗauke ni. Ban farka ba sai ƙarfe 1:30 na rana. Kiraye-kirayen sallah ne ya tashe ni, sai a lokacin tana ashe fa ina da baƙuwa. A hankali na sauke idona akan kujerar da na barta a kai. Ga mamaki na sai na ga wayan ba komai. Sauka ne a gadon na fita cike da mamaki. Nake bin ƙofar da kallo. Cikin mamaki nake kallon ta. Khadija na gani a cikin kicin tana aiki. A hankali ɗaga kafata na isa kicin ɗin. Khadija, ke ce a kicin? Da murmushi a fuskanta ta amsa min. Anti na ga rana ta biki tashi ba shine daura miki abinci, shinkafa da wake ne, miyan ban gama ba tukunna ya kusa. Kayan nan fa, waye wanke? Ni ce anti. Ta bani amsa. Wallahi in nace ban ji daɗi ba na yi ƙarya. Sosai yarinyar ta shiga raina sosai. Da far'a na ce mata, gaskiya Khadija na gode wallahi, amma aikin ya mike yawa da baki wanki ba. La anti babu yawa fa kayan. Ta bani amsa. Khadija tashi mu yi sallah tukunna tunda miyar kin daura a wuta. To anti. Sallah muka yi na sauke abincin na raba. Na zuba masa kamar jiya. Na bata na ce mata ta kai masa. In kin kai baki dawo Khadija. Da to ta amsa mini. Tana dawowa na ɗiba mana a plate ɗaya ni da ita. Muka zauna muna ci muna hira. A cikin hirar ne ma nake jin ainihin sunansa a bakin Khadija. Ashe Al'amin shine asalin sunansa. Saboda lalura da Allah ya ɗaura masa shine aka fitar da sunan nasa zuwa makaho. Kai duniya. Tambayar ta na yi a gidan nan take ita ma? A'a anti, ni a gidan goggonmu nake. Har ina unguwan yake? A bayan layin ne yake tsakaninmu ba nisa sosai anti. Sosai muke hirar da ita kamar mun saba. Aikin da na hana ta yi nace ta huta ni zan shiga kicin ɗin na girka mana. Kin zama ta yi dutsen guga ta ɗauka ta fara goge kayanmu wanda na shanya. Dan yadda na hana ta sai da ta goge kayan nan. Karfe 4:10 na yamma ta ce min za ta tafi na hana ta. Sai na gama girki na saka ta yi wanka. Kayana na bata cikin dogayen riguna na kanti. Na bata ɗaya daga cikinsu. Da yake tana da tsawo sosai sai ya zauna mata. Na haɗa mata da gele medium size kalan fulawar rigan. Sosai kayan ya karɓe ta. Na haɗa mata da turare da fauda, man baki da jan baki guda biyu. Maskara da sauran kayayyaki na, wayanda ba sa cikin makeup kit ɗina. Ina bata da ƙirma ta karɓa sai godiya take min. Nayi na yi ta ci abincin dare amma ta ƙi.
Na zuba mata shi a kula amma ta ki karɓa. Sai da na ce mata Gwaggo za ta kaiwa kafin ta amsa ta wuce. Fitar Khadija sai ta biya wajen yayanta. Sosai take ba su labarin irin abin arzikin da na bata da irin sakar mata fuska da na yi. Har cikin ransa ya ji daɗin abin da na yi saboda daraja masa ƙanwarsa da na yi. Hatta damuwa wacce ya fitar da ita da safiya, ganin yadda yau na ɗauki zafi-zafi na abin ya tsaya masa a rai. Wannan abin da na yi ‘yar uwarsa tilo wanda ya fi so sai ji zuciyarsa ta masa wasai. ₦100 ya bata da mangoro ta riƙe a hannunta. Ya ƙara mata nasiha sosai akan haƙuri a duk inda Allah ya ajiye ta, kafin ta wuce. Khadija na fita wanka na yi, na saka skirt ɗin kanti da t-shirt mai kyau, na ɗaura gida a kai, na kunna laptop ɗina na zauna. Sai kusan ƙarfe 6 ya dawo gida yau ma da kwandonsa a hannunsa da sallama a bakinsa. Amsa masa na yi kaina yana kan laptop. Wanka ya tafi masallaci. Yau ma bai dawo ba sai da ya isha a waje. Waje na fita ganin yau ba nefa. Na fitar da babban darduma na shimfiɗa mana. Abinci na iba masa na saka nawa. Na ajiye masa tare da masa bismillah. Zama ya shi ma muka fara ci. Khadija ta sanar da ni abin arzikin da kika bata. Na gode sosai. Na ji muryarsa cikin sanyi-sanyin nan nasa. Ba komai wallahi abin da ma ba yawa. Jin yadda na masa magana a mutunce abin sai masa daɗi sosai. Mun gama cin abincin har lokacin nefa shiru. Na kasa shiga ɗakin saboda tsananin zafi da ake yau ga kuma sauro. Tashi ya fita ya siyo mana maganin sauro. Yana dawowa na karɓa na kunna mana. Kicin na shiga na yakatan ɗin indomi zan yi fifita da shi. Wanka na sake shiga tsaban zafi da nake ji. Kaya na saka bis sai wando wani yale-yale da shi dogo har ƙasa. Kushin na ɗauko a ɗaki na zuba akan kafet ɗin. Na kwanta ina fifita. Yana zaune a gefe na shi ma ya jingina jikin gini. Shiru muka yi dukkanmu babu wanda ya yi magana. Shi kam tunani yake yi. A zaman da ya yi da Sumayya ya fahimci abubuwa da yawa daga cikin halayenta. In abu ya ɓata mata rai to kowa ma ya shafa. In abu ya faranta mata kowa zai ga fara'arta. Akwai ta da tsafta, akwai ta da iya girki. Ga nutsuwa san bata da rawan kai. Har 12 ba mu shiga ba. Ganin dare yayi ban tashi ba ya saka shi miƙe a hankali. Ya je ya rufe ƙofar sashin mu. Ya dawo ya shiga cikin ɗakin ya cire kayan jikinsa. Ya ɗauko wando iya gwiwa sai riga marar nauyi. Ya ɗauko filon kujera ya rufe ɗakin har da kwaɗo. Ki ɗin ya saka a cikin filonsa. Dawowa ya tsaya a gefe cikin sanyin jiki ya ce, Dama na kamar baki shiga cikin ɗaki ba ne ba. Kwana a waje za mu yi kenan? Eh wallahi duk da ma dai akwai maganin sauro. Sake tambaya ta yayi. In akwai wani abin kwanciyan a bani. Gefen darduma na nuna masa ya kwanta. Na furta, ita ɗaya ce. Kwanciya yayi tare da addu'an bacci. A hankali bacci ya ɗauke sa. Sai kusan ƙarfe 1 bacci ya ɗauke ni da ƙyar. Saboda rashin samun bacci da wuri da bai yi ba yau, shi yasa yau bai tashi yin sallan dare ba. Ni kam ban sake sanin inda kaina yake ba sai asuba. A hankali nake jin sanyin asuba na ratsa ni har cikin ƙashi. Kowa ya san yadda sanyin asuba yake lokacin zafi. Juyi na yi a hankali, amma sai jina ne kamar wani abu ya takure ni. Bude ido na yi sosai, me zan gani? Ni Sumayya a kwance raɓe-raɓe a jikin makaho. Ai ban san sanda na wuntsila gefe ba. Kwalban maganin sauro na buge ya faɗi ƙasa akan simintin da kali ya fashe. Jin ƙaran fashewan abu ne shi ya farkar da shi. Cikin sauri ya miƙe yana tambaya ta, lafiya? Ni kam na kasa ba sa amsa, to me zan ce? Cewa zan yi ka taɓa ni? Ko na ce masa a jikinka na farka na ganni? Cikin ɗan daburcewa nake magana. Babu fa, dama na tashi ne ban sani ba na buge kwalba ya fashe. Ba dai ki ji ciwo ba ko? Ya faɗa cikin hanzari. Cikin hanzari ya ƙaraso wajen da yake jiyo muryata. A'a, ban ji ciwo ba. Oke, Allah ya kiyaye gaba. Da amin na amsa masa. To ai kenan. Sai an haɗu a gaban kuma. To masu sauraro duka-duka a nan zan dakata. Jiya dai mun yi kwanan waje, mun yi kwanan cikin sauro. To, bari in haƙura da bibiyan nasa haka sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya domin jin yadda za ta kaya tsakanin makaho da matar makaho. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.